Yana da ɗan nisa, sai mu tsaya nan, sai in ɗan yi sharhin da ni saba yi. Kusan na faɗa muku Murtala Asada fiya-fiya na ya fesa. Wallahi duk sai sun hito, ba su gama hitowa ba. Insha Allah ba su gama hitowa ba, duk sai sun hito. Lokacin da Murtala Asada ya magana, ya faɗi wani, amma kun ga suna hitowa ko ba su hitowa? Duk mi dalilin rikicin shine wai an soki wasu 'yan siyasa. Don Allah, babu abin kunya kaga malami yana ta buɗe idanu kamar tsohon ɗan tauri. Ni an kai wai an soki wani ɗan siyasa. Kuma wallahi daga cikin abin da Murtala Asada ka gode ma Allah, Turji ya kashe kyamara yana suka yana zagin Murtala Asada, kuma a samu wani malami shi ma yana suka yana zagin Murtala Asada. Ashe akwai wani wuri da sun kai muwafaka wurin kariyar wasu. To abin da zai baku mamaki, wato nayi ta ƙoƙarin in kawar da kai, amma kun san makaho bai san ana gani ne ba sai an taba shi. Akwai makircin da suka yi, sai a ce kai ta hika mai raddi, kai ta hika mai raddi. Wallahi in duk Najeriya, mallaman Najeriya sun ka taru suna Murtala Asada raddi, wallahi sa idanu ɗaya kai kallo, da ikon Allah sai sun bari da kansu. Saboda in dai ana shekara 10 ka san Murtala Asada bai bari. Kuma wallahi duk wanda ka gana ƙyale, to banza da yohina. Bisa ga ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza sai na tsawace shi, to kuje yana da girma gare ni kenan. Abin da ya kamata a sani, asali wasu 'yan siyasa ni soka, mallamai sun ka are sun ka yahi, sai sun ka mai da abin matsala ce saɓanin fahimta ta tsakaninka da su. Kai kana da fahimtar maganar sulhu yaudara ce, su suna da fahimtar ba yaudara ba. Tsakaninku da Allah, yau ni fara maganar cewa sulhun da aka yi da su Turji yaudara ce? Shekara nawa? To shikenan, tun da 'yan gani na iya sun shigo yanzu, sai in aje fahimtar da ni shekaru akan ta, kuma har yanzu har gobe dalilan da nake saki wallahi kamar rana lokacin azhar. To amma ku bari mu waiwayo shi sulhun wanga da sun ka shigo yaudara ta. Ba iyakata annan ba, sulhun wanga da suka yi yaudara ta. Me dalilin Murtala Asada na yaudara ta? Shekaran jiya ranar Alhamis, dama akwai wani ɗan ta'adda da ake kira ɗan Sadiya, wannan da ya yanke mutum 35, ya kwantar da su, sai ya ba ɗan uwa yuƙa ya ce ka yanke ɗan uwanka, haka ya bi su. Kun san abin da ya faru. To wannan ɗan ta'adda dama ya kama wasu mutane shekaran jiya, kuna fahimta? Sun ɗan daɗe hannu ne, ya taɓa yin bidiyo, ya saki bidiyon su, kowa ya ga bidiyon inda ya tara su suna neman agaji, suna neman a kawo musu mi, a kawo musu agaji. Ya riƙe waɗannan mutane, kuna fahimta? A cikin Ƙaura Local Government akwai mutanen Kyambarawa, akwai Kuryan Madaro, akwai mutane dena ya ɗaɗɗauka wurare daban-daban. Akwai inda ya ɗau mutum 43, cikin mutum 43 ɗin nan da ya ɗauka ya kashe guda. Sun ka zo sun ka yi ta roƙo ya dai taimaka musu, ya ce to yanzu an sassafta na kowa zai kawo miliyan 2 2. Kuna fahimta? Mutanen Kyambarawa su ya ɗauki mutum 43, da ke sun ka haɗa kuɗin mutum tara. Kuryan Madaro ya ɗauki mutum 15, da ket da wala haula da ket da zuhon goshi sun ka haɗa kuɗin mutum 10. Haka dai waɗanda su haɗa kuɗin mutum kaza, waɗanda sun ka tattara kuɗi sun ka te sun haka mai. Shekaran jiya ranar Talata sun haka mai kuɗi. Bayan mutanen sun yi wata guda gare su, akwai waɗanda sun kwana 40. Cikin waɗanda ya kama akwai amarya. Don Allah, wannan ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Da sun ka kai mai kuɗi ranar Talata, ya yi musu alkawali zuwa Narba ko Alhamis za a saki waɗannan mutane. Ko sa abin mamaki, wasu miyagun turuzan birni sai sun ka tura malamai sun ka ce ga mutane can su su amso su. Don Allah, kuna son ku amso su, abba ku amso su ta sulhu, amma sai kun ka ce wai sulhu na akai, kuma kun ka yaudare su. Wallahi kuɗi sun ka biya. Don Allah, akwai cin amana kamar mutum ya cire kuɗi ya biya, ya cire kuɗi ya biya, kuma ka zo ka wa ɗan uwa ne bidiyo ka ce wai ta hanyar sulhu ka amso shi? Mutanen waɗanda an ka amso ‘yan uwansu ta hanyar biyan kuɗi ba ta hanyar sulhu ba suna nan, kuma duk jawabansu mafi yawa ina da jawabansu da abin da ya faru, sun tona ma tura zambirni da sun ka tura asiri. To abin mamaki a sa malamin addini ƙarya. Shi ɗan Sadiya da daba ta ya ɗauki mutanen da ya yi alƙawalin zai saka ya kawo su, sai da ya tahiya ta yini guda, wanda hatta su 'yan kwamitin sulhun su kansu sun haɗu tahiya ta yini guda ya kai su inda zai sakin su. An ka tura 'yan kwamitin sulhu sun ka zo sun ka ɗauko su, sun ka yi bidiyo, sun ka yaɗa ma duniya wai sulhu ya yi aiki. Kun san abin da aka son a nuna?
Dan Sadiya da ya yanke mutum 35, Turzan Birni na son a nuna ma mutane yanzu ya miƙa wuya, don an fara zaman tattaunawa da shi har ya saki mutum 41. Don haka sai a ɗau hankalin mutane cewa ana iya shiryawa da shi, a yahe mai, a bashi ya ci gaba da zama can ko da yana riƙe da makami ne. Sun ci amanar mutane ko ba su ci ba? Sun zalunci mutane ko ba su ci ba? To abin takaici, wai son aka yi awa Murtala Asada raddi, ko sa abin mamaki, wai sai aka tambayar mutanen da ya kora. Shi ɗan Sadiya ya kori wasu mutane sun bar garuruwansu. Daga baya ya gano sojoji na iya kawo mai hari, don in babu mutane za a ce yanzu 'yan ta'adda ɗaya na, sai ba su umarni su dawo. To dawowar da sun kai, ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashi ne. Wai 'yan kwamitin sulhu sai sun ka samu wani tsoho suna tambaya te wai yanzu da yaƙi da sulhu wani ka kaso? Tsakaninku da Allah, in ya ce yaƙi ya kaso, yana kwana duniya ran nan? Wai wannan shi ashe da wai mutane suna son sulhu. Mutanen da a can suna jiran su ga an kawo musu mutanen su saboda sun biya kuɗi, kawai sai sun ga an zo da katanya bus, an haɗo da DSS, wai sun rako 'yan sulhu. Sun ka hito suna dibin mutanen su za a kawo musu don sun biya kuɗi, kawai sai sun ka ga an wuce da su dare, wai an yi Abuja da su. Yanzu magana da nake, an kai mutanen Abuja wurin wasu turuzan birni. Sun ci amana su ko ba su ci amana su ba? To ƴan uwan ma an ka hana su gana da su. Yau ɗin nan ma sai da ɗan uwa daga ciki suka dai yi ƙoƙari an ka tura mutum guda da kai ya samu ya shiga ya hira da yarinya guda cikin yaran. Sauran ƴan uwa da sun ka buga ma matan waya, wallahi abin zabbakin ciki. Wato abin da nika son ku lura, wasu na can Abuja suna siyasa da harkar sulhu, saboda wallahi hatta su malaman ni na fahimci cewa yaudarar su an kai. Hatta su malaman na fahimci kadiyar kwata kwata ba su fahimce ta ba. Duk buɗan bakin da kaka ji ana yi, mu mun ga mi kun ka sani akara makallahu. Gashi an yaudare ka, mutane sun biya kuɗi. Akwai yanzu faɗuwar girma kamar a ce malamin addini ya nuna bidiyon mutane ya ce ya amso su, waɗanda ƴan uwan mutanen nan su hito su ce sun rance da girma Allah kuɗi sun ka biya. In akwai ɗan kwamitin sulhun da ka iya rantsuwa ya hito, abinda sun ka faɗa kenan. Kuma duk zan saki bayanan ƴan uwan mutanen dan ku gani. In kun isa, in za kuwa Murtala Asada raddi, ku yi mai martani da irin dalilan da yake muku martani. Waɗanne irin dalilai Murtala Asada kai muku martani? Shine Murtala Asada dalili yaka ɗaukowa kamar rana lokacin azhar, wadda wallahi ko matarka ba ta iya ƙaryata dalilin da dibawa, wallahi sai dai ta yi hankuri. To abin da ya kamata ku sani, ni wallahi abin da na ɗauka, wannan zage-zagen da suka yi, wai ku diba wa 'yan TikTok ka zuwa suwa wani kaca-kaca, in ya zo zai martani sai ya aza hoton Murtala Asada. To shi yasa sai nika tunawa da baitin wani adibi yake cewa: wa iza arada Allahu nashara fadilatin duwiyat ataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na son ya hidda falala ta wani mutum wadda ma naɗe take, wani bai ma da labarin abin da ka faruwa, gwagwarmayar da wannan bawan Allah ka yi, babu wani bai ma sani ba ni ka faruwa, sai a yaɗa ta ta harshen mahasada, su yi ta suka, su yi ta zagi don kare wani ɗan siyasa, don ƙoƙarin a samu wani abu, a yi ta zagi ana cin mutum. Wani wallahi da lalacewa ta yi lalacewa, malamin addini na, wai sai ya ce shi abin da ya gani surutu ɗaya na Murtala Asada kai, ko littafi bai karantawa. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi bai san cewa sai mun ƙare karatu littafi ba sannan mu yi sharhin da ka ɓata mai gida ne rai. Kuna fahimta? Wani shi ko malami na sai ce kai Murtala Asadan ga akwai wani abu, ai abin da akwai na yasa dun hishe ku wasan da ku babu wanda ya san da cewa kuna cikin wannan muguntar da aka wa mutanen arewa sai da ni yada. Don Allah, in ban yada ba suna hitowa. To abin da nika cewa, walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina khafiyatayn nasr. Bazan tsira daga sukar mai suka. Wallahi kayi suka, kayi suka, amma dai Murtala Asada yana ba da dalilai kamar rana lokacin azhar. Don haka dan Sadiya miliyan 2 an haka mai, bayan ya tara kuɗi, kun ka zo kun ka ɗauko mutane kun ka yada, kun ka ce kun amsa mutane ta hanyar sulhu. Wannan ƙaryata kun ka yi, ƙaryata kun ka yi, kun yi yaudara, kuma an sanar sheku. Don harko uzurin da ni yi musu, abin da nace ba su sani ba. Kun san dalili? Yan uwan yaran sun ka ce to wallahi ranar Laraba sai da mun ka isko su hotel ɗin da sun ka sauka Gusau, mun ka faɗa musu mu biya kuɗin fansa, sun ka faɗi sunan malamin da sun kai yayi magana da su kuma tare da yan kwamiti, kuma zan sa sautin su duk duniya ta jiya. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Sun ka faɗa musu a kara maka Allahu fa mun biya kuɗin fansa. Wallahi abin takaici, ɗaya daga cikin ƴan uwan yaran da an ka amso yace mun ka biyo su har an ka zo wani gidan mai, muna faɗin ga ƴan uwan mu a bamu. Wani malami yace don Allah ka ku ɓata muna aiki. Shegiya naira, wato naira ta halaka mutane. Abin da ya kamata ku sani yanzu ha Ba magana aka yi 'yan uwan waɗanda aka kashe ba. To shi wannan ɗan Sadiya da suka cewa sun zo sun yi sulhu da shi ranar Alhamis, sun yi magana da shi har ya bada mutum 41, don haka an fara ganin bakin zaren, ana yaɗa ma duniya. Wallahi ƙarya sunanta ƙarya. Kun san abin mamaki? Wallahi ko garin Gusau ba su bari ba sai da ya kai hari ranar Alhamis da an ka ansa mutum 41 da an ka bashi kuɗin fansa. Ko Gusau ba su bari ba sai da ya yi ni, sai da ya kai hari. A ina ya kai hari? Wani gari da ake kira Kanwa. Kun san abin da ya faru? Ranar Alhamis din da suka cewa sun yi sulhu da shi, ran nan ya kai hari garin Kanwa. Mutanen Kanwa suna ji na. Bayan ya kai hari garin Kanwa, ya ɗauki mutum 27, suna can hannu nai. Don Allah, wanga kuka dawa kuce kun yi sulhu da shi, an yi magana ya sassauto har ya bada mutane. Ya koma wani ƙauye kusa ga Kanwa ya halbe mutum biyu, ya koma wani ƙauye ya halbe mutum huɗu. Kai turuzan birni da sun ka ja muna wannan abin, muna roƙon Allah shi isan ma al'umma gare su. Ya Allah, muna roƙonka, ga wasu nan suna wa Bello Turji, suna son su yi ma Bello Turji mahita. Kai, ku daga hannu mu ƙara addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka son yawa Bello Turji mahita, Allah, duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk mai son yawa Bello Turji mahita, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ga Ado Aleru na an tambaye shi, shi ma bai san adadin waɗanda ya kashe ba, wasu na son su yi mai mahita. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ga Dogo Gide nan ya kashe maza, ya kashe mata, ya halbu jirgin sojojin da ka taimaka muna wurin kare mutuncin mu, wurin kare addinin mu, wurin ƙoƙarin su kare mu daga 'yan ta'adda. Sun halbo su, sun tattaka su, sun hahalbe su, suna izza. Ga wasu turuzan birni nan na so su yi musu mahita. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka isa muna gare su. Ya Allah, in suna shiryo, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shiryo, Allah ka hada su da hadarin jirgi. Ya Allah, ka hada su da musiba. Ya Allah, ka banko musu bala'i. Wanda sun ka kunno muna wuta, Allah ka kunno musu wuta. Ya Allah, duk mai biyan mu da bakayya, ya Allah ka bi shi. Ya Allah, makirci da suka kulla muna, Allah ka maishe shi gare su. Ya Allah, amfanin da suka yi da Turji don su halbe musu ce Turji na, Allah ka gwada mu su ga hili. Ya Allah, ka gwada mana su ga hili. Ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, ka ruguza su. In siyasa suka yi, Allah ka wace siyasan nan. In dukiya gare su, Allah ka wace ta. Ya Allah, duk abin da suka tinkaho da shi, Allah kai adda izza, kai adda girma, kai ka kare wanda ka so karewa. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, wanda kai yi wa'azi da Fir'auna ga mutanen Annabi Musa, Allah ka yi wa'azi gare su gaban mu mu gani. Ya Allah, ka dammara su. Ya Allah, ka dammara su. Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shirye su. Ya Allah, waɗannan malamai ƴan uwanmu na, mafi yawan su aqidan mu guda. Allah, an yaudare su, an ruɗe su. Ya Allah, ka sa su gane. Ya Allah, ka sa su bakkare wani ƙatun banza. Ya Allah, ka sa su yi difa'i don kare sunnar manzon Allah. Ya Allah, ka fahimtar da su. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.